بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة. إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Mun ji shafi? To, Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Fa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ci gaba da karatunmu na littafin Allah Alƙur'ani mai girma da kuma fahimtar ma'anoninsa daidai gwargwado. Har yanzu muna cikin suratu Shu'ara, sura ta 26 a jerin gwanon surori, wanda insha Allahu ba don lokaci ba ma a yau za mu iya gama ta, amma dai ya rage mana saura shafi ɗaya ko? To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gamdakatar wajen fahimtar ma'anoninsa daidai. A faɗin Allah ta'ala jiya jiya da muka tsaya, wala tabqa sunnasa ashiya'ahum wala ta'asau fil ardi mufsidin. Muna cikin kissar Annabi Shu'aibu da mutanensa, wanda mun faɗi laifuffukan mutanen Annabi Lutu ya gabata da sauran annabawa, wanda shi Annabi Shu'aibu laifin mutanensa shine wato tauye mudu, kamar yadda muka yi bayani a jiya. Tauye awo ko dai na sikeli ko wanda ake aunawa da wato kwano. Shi yasa Annabi Shu'aibu ya musu nasiha bakin gwargwado, ya ce wala tabqa sunnasa ashiya'ahum, kada ku dinga tauye wa mutane al'amuransu, sawa'un haƙƙi ne ko kuma abin da ya shafi wato awo ne. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku yi fasadi a doron ƙasa, mufsidina kuna masu ɓarna. Wannan nasihar da annabin Allah Annabi Shu'aibu ya wa mutanensa kenan. Ya ƙara da cewa wattaqul ladhi khalaqakum, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce ku, wal jibillatal awwalina, kuma shine wanda ya halicci mutanen da suka gabace ku. Aljibilla shine halittun da suka gabace mu gabanin mu mu zo, gabanin annabin mu ya zo. Mun fahimta ko? Ayan nan daidai take da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna. Shine allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, sannan kuma wallazina min qablikum, da waɗanda suka gabace ku. Shine Allah ya ce wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalina, a nan shine allazina min qablikum kenan ko? Na'am. Ku ji tsoron Allah ta'ala, ku daina tauye wa mutane haƙoƙinsu, wanda shine ya halicce ku, ya halicci kuma mutanen da suka gabace ku duk gabaki ɗaya. Qalu, sai suka kada baki sai suka ce masa, innama anta minal musahharina, kaɗai dai muna ganin ka kai kana daga cikin waɗanda aka asirce su, aka yi musu sihiri, shi yasa kake wannan sambatu naka. Innama anta minal musahharina, kana daga cikin waɗanda aka sihirce su, aka yi musu sihiri, shi yasa kake wannan surutai. Wa ma anta, suka ci gaba da cewa kai ɗin baka zamto ba, illa basharun mithluna, face sai mutum irin mu, yadda muke mutane kai ma fa mutum ne ɗan uwanmu, ƙafafuwan mu biyu ƙafafuwanka biyu, hannayen mu biyu hannayenka biyu, kanka ɗaya mu ma kanmu ɗaya, ba abin da muke gani a gaban mu face mutum irin mu. Wa inna zunnuka, kai mu muna ma fa zaton cewa kai ɗin laminal kazibina, kana daga cikin maƙaryata. Annabin Allah fa ake gaya wannan. To kai an gaya maka me na jin haushi a ciki? Annabin Allah wanda Allah ya zaɓe shi. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa wato ban taɓa yin musu da jahili ba face sai yayi me, sai ya kada ni. Kun fahimci maganarsa kuwa? Ban taɓa musu da jahili ba face sai yayi me, sai ya ci galaba a kaina. Shi fa malami ne gawurtacce, amma zai yi musu da jahili, amma jahilin sai ya kada shi. Waye hararo abin da Imamu Shafi'i yake faɗa? Ma'anar abin wato ba tutiyar ka aya ba, ba tutiyar ka hadisi ba, sai ka gama jan ayar, sai ka gama jan hadisin, sai ya ce to ban yadda ba. To me kuma zaka ce masa? Kaga ai ya kada kai kuwa. So kake dai ya karɓi hadisin, ya karɓi ayar, to ka gama jaye-jayenka gaba ɗaya ya ce ƙarya ne ko ban yadda ba, ai ya yi bitin ɗinka, ba ka da abin kuma da za ka sake kawo masa na misalai wanda zai yadda da shi. Mun fahimta ai. Ƙarshe ma dai suka ce muna zaton ma fa kana daga cikin maƙaryata. Fa asqita alaina kisafan minas sama'i, kai ka rufto mana da wani yanki daga sama ya faɗa kanmu.
In kunta minas sadiqina, in ka kasance gaskiya ne cikin abin da kake faɗa na da'awan nan, wannan abin da kake faɗa in gaskiya ne, to ka sa sama ta keto mana, ka yanko mana wani ɓangare na sama ya faɗo kanmu saboda tsananin azaba. Kaga yayi daidai da abin da mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma suka faɗa. Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amdir alaina hijaratan minas sama'i. Su kuma suka ce ya Allah, idan wannan abin da Muhammadu yake faɗa shine gaskiya, to kai mana ruwan duwatsu daga sama, ba za mu yi imanin ba. Su kuma da suka ce ya yanko musu sama ta faɗo a kansu. In kunta minas sadiqina, in ka kasance daga cikin masu gaskiya, abin nan da kake faɗa gaskiya ne, to ka sa sama ta yanko ta faɗo a kanmu. Ai a wani wajen ya faɗa, annabawan sun faɗa ko wa ma kana lirasulin an ya atiya bi ayatin illa bi iznillah, babu wani manzo da ya isa ya zo da wata aya da wata mu'ujiza sai da yardar Allah. Ai su ma mutane ne kamar mu, bambancin mu da su, su zababban Allah ne. Allah ya nemi musu wahayi, yana turo musu da mala'ika. Ko da kai Allah ya zaɓe ka, kai ai ba a turo maka da mala'ika. Qala, sai Annabi Shu'aibu alaihi salam ya kada baki yake cewa rabbi, ya Ubangiji na, Ubangiji na a'lamu bima ta'malun, ai shine yafi ku sanin abin ma da kuke aikatawa. Wane ni in yanko muku sama ta faɗo a kanku? Ni ma fa mutum ne dan uwanku, ina isar da saƙon Ubangiji na ne kurum. Ubangiji na shine mafi sani dangane da abin da kuke aikatawa na wanda tauye mudu da kuke yi. Fakazzabuhu, Allah ya ce sai suka ƙaryata annabin Allah Annabi Shu'aibu. Fa akhadhahum azabu yawmiz zulla, sai azaba ta yini wanda yake ɗauke da girgije sai ta same su, sai ta danke su. Azaba ta yini wanda yake ɗauke da girgije sai ta samu waɗannan mutane na Annabi Shu'aibu alaihi salam. Sai Allah ya ce innahu, ita wannan azaba kana, ita shi wannan yini kana azabi yawmin azim, ya kasance azaba ce ta yini mai girman gaske. Haka Allah ya faɗa a nan dangane da mutanen Annabi Shu'aibu. Allah ya danƙe su da girgije wanda ya saukan musu da ruwa na azaba. A nan kenan. Amma idan muka koma suratul Arafi da suratul Hudu alaihi salam, ai dan makaranta kisoshin Annabi Shu'aibu, sai kaga idan ka koma baya ka waiwaya ka karanta waɗancan ayoyi, sai kaga kamar Alƙur'ani yana tufka da warwara, wanda al'amarin ba haka yake ba. Mu koma baya kaɗan, Allah ya ce da Annabi Shu'aibu ya gama musu wato nasiha, ya gama musu wa'azi a cikin suratul Arafi, me suka ce? Cewa suka yi lanukhrijannaka ya Shu'aibu, ya Shu'aibu za mu fitar da kai daga me? Daga ƙasanmu, da kai da waɗanda suka yi imani tare da kai, daga wannan gari namu za mu kore ka, ko dai mu kore ka ko kuma ka haƙura ka dawo ta farkinmu, aula ta'udunna fi millatina. Kun ga sai suka yi alfahari da me? Da gari, suka yi alfahari da ƙasa, ko? Lanukhrijannaka, wallahi za mu fitar da kai ya Shu'aibu, min qaryatina, daga alƙaryan nan tamu, daga wannan gari namu. Kun ga a nan sun yi me? Sun yi kafafa da ƙasa. To amma da Allah ya tashi kama su a waccan kissa, sai Allah ya ce fa akazat humur rajfatu, sai tsawa ta kama su. Ar-rajfa, ar-rajfa a nan sai girgiza ƙasa ta kama su. Mun fahimta ko? Tunda suna tutiya da gari, to bari a nuna musu ƙasar ai ba tasu bace. Sai aka sa ƙasa ta yi girgiza a waccan kissa ta cikin suratul Arafi. Amma da aka zo cikin suratul Hudu, dangane da abin da ya shafi kisar Annabi Shu'aibu, Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wa akazatil ladzina zalamu sayha, su kuma a nan tsawa ce ta kama su. Bayan sun gaya masa duk abin da suka gaya masa, ata ya Shu'aibu, a salatuka ta'muruka an natruka ma ya abudu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu sallar da kake ita ce take gaya maka cewa mu bar abin da iyaye da kakanninmu suke yi, kuma dukiyarmu ma sai abin da addini ya ce da mu sannan za mu yi da dukiyarmu. Su sun ɗauka ai addini kawai sallah da zikiri da karatu shine addini. Kasuwanci ko wannan dabarar ka ce, in ka je ka juya kuɗin ka samu da yawa wannan kai kaso, in ka bi hanyar da kai asara wannan kai kaso. A cikin dukiyarmu ma sai addini ya yi magana akai. Innaka la'antal halimur rashid.
Kai, lalle kai fa, muna ganin ka wani mai haƙuri ne kai, kuma Rashid shiryayye. Irin izgilan nan suke masa. To a wannan lokacin sai Allah ta'ala sai ya ce wa akazatil ladzina lamu sayha. Kun ga izgilanci suka yi masa da baki. To a nan kuma sai Allah ya ce sai tsawa sai ta yi, sai ta kama su. Wato sai Malam Ibn Kasir yake cewa ayoyin ba karo da juna suka ci ba. Ma'ana kowace kissa da aka kawo an yi musu uquba ne da gwargwadon abin da suka aikata a wannan lokacin. Lokacin da suka yi ƙafafa cewa a har a cikin dukiyarmu ma wannan sallar da kake jame suka yi ba da baki suka yi magana ba, suna sai Allah ya sai aka taka musu birki, sai tsawa ta yi mai ta danƙe su a wannan lokacin. A lokacin da suka zo suna ƙafafa da ƙasa, sai Allah ya sa ƙasa sai ta yi girgiza. Mun fahimta ai. Eh, amma a nan kuma da muke karantawa yanzu, fa akadahum azabu yawmi zulla. To sai malamai suka ce hanyar da zaka buga tattara waɗannan gaɓoɓi guda uku shine Allah ya jarrabe su da tsananin zafi lokacin da za a hallakar da su, kusan sati ɗaya ko makamancin haka. Dan haka sun shiga ɗaki ba su ji ba, sun shiga ƙarƙashin ƙasa duk ba su ji sanyi ba. Dan haka sai Allah ya turo musu da girgije. Da Allah ya turo musu da girgije sai suka taru, girgijen nan ya zo ya musu rumfa. Sakamakon haka sai suka zo suka taru a ƙarƙashin wannan girgije don su samu me? Don su samu sauƙi. Ashe girgijen yana ɗauke ne da azaba. Yana ɗauke ne da azaba. Ai goya shi zaki ko? Yana ɗauke da azaba. Dan haka da suka zo suka taru ga baki ɗaya, sai girgije sai ya narke. An fahimta? Suna ƙoƙarin guduwa aka daka musu tsawa. Suna ƙoƙarin fita daga ƙarƙashin girgije kuma ƙasa ta dinga darewa suna afkawa ciki. Kun ga in ka bi wannan tafsirin na Ibn Kasir za ka haɗa ayoyin gabaki ɗaya ba tare da sun ci karo da juna ba. Su su kaɗai aka haɗa wannan nau'in azaba guda uku. Ga tsawa, ga girgizar ƙasa, sannan ga girgije kuma ya zo ya yi musu bama-bamai na azaba. Shine Allah ta'ala ya ce innahu kana azaba yawmin azim. Lalle shi wannan rana, wannan azaba da aka yi musu ta kasance azaba je ta yini wanda yake mai girman gaske. Sai Allah ta'ala ya ce inna fi zalika la'aya. Lalle a cikin wannan abu da muka faɗa akwai wato izina, amma dai wa ma kana aksaruhum mu'minin. Akwai izina ga mutanen ka ya manzo sallallahu alaihi wa sallama, amma har yanzu da yawan su fa ba su imani ba. Har yanzu kaka yi mamaki, har yanzu akwai inda yake akwai maguzawa ko? Na ga wani kilif na wani mutum, shi ya yadda zai musulunta, amma fa shi ba zai daina shan giya ba. Shi ba zai daina shan giya ba. To wannan ya za a yi da shi yanzu? Yawwa jiya haka ake so, lallai makaranta ta yi albarka. Ya ga take so da na yi tambaya a ba da fatawa, ba ni kare a ƙyale in ta fama ba. Shikenan kun ga ko yanzu na faɗi na kwanta na mutu, akwai masu tafiyar da makarantar. Na? Ta ce sai a ƙyale shi ya musulunta, giya kuma a hankali a hankali sai ya daina sha. An fahimta? Yanzu mace ce da mijinta, sai namijin ya musulunta. An gane? Da ya musulunta sai aka ce ai shikenan aure ya rabu tsakaninka da matarka, kuma yana tsananin santa. Ya ce ni fa ba za ku bar mun matata ba, alƙur'an nan koma arnanci na. Ya za a yi da shi? Sai a bar shi da matar shi, dama ai addinin ya halatta. Yi sai a bar shi da matarsa. A hankali sai ya ja hankalinta. Abinda ba a so ita Kirista ta auri namiji. A ita ya shi Kirista ya auri musulma ko? Shi ne ba a so. Domin tunda shi yake ɗaukan ɗawainiyarta, yake mata hidima, in ta ga hidimar ta yi mata ta yi daidai da abu, in yana tallata mata addininsa na Kiristanci sai ta yi, sai ta shiga. An fahimta? To dama kuma aure ya halatta tsakanin ai musulmi da Kirista. Tunda tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya ba da ƴaƴansa ga mushrikai.
A wannan lokacin da Zainab dawa. Eh? Ko assignment. ‘Ya'yansa guda biyu ba sun auri mushrikai ba? Ko duk kun manta shi ma? Eh? Abu Hala ko? Daga kuma? Gaskiya za mu dinga amfani da bulala. A je a binciko zuwa sati na gaba, ba zan faɗa ba, a je a binciko. Duk gashi nan mun karanta shi a Burshit. Ku ba mu zo wajen ba? Okay. To za mu zo. Ina jin ko annabiyin nan ne da muka fansu? To Allah ta'ala da ya ce inna fi zalika la'aya, lalle akwai aya a cikin wannan abu da aka gaya mana ya mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, sai dai da yawa kuma ba su yi imani da hakan ba. Wa inna rabbaka, shi kwa lalle Ubangijinka, lahuwal azizur rahim, wato shine mabuwayin sarki, arrahim kuma mai jin tausayin bayinsa. Wa innahu, Allah ta'ala ya ce shi wannan alqur'ani latanzilu rabbil alamin, lalle saukakke ne daga wajen ubangijin talikai. Kai daga jin yadda salo na qur'ani yake, ka san ba mutum ne ya kera shi ba, ba mutum ne, zamcen mutum bai isa ya daɗi irin alqur'ani ba. Saukakke ne daga wato ubangijin talikai, ubangijin halittu ga baki ɗaya. Nazala bihi ruhul amin, wanda ar-ruhul amin shine mala'ika Jibrilu ya sauka da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko shi ya dinga kawo masa wahayin alqur'ani har tsawon shekara nawa? Tsawon shekara nawa? 13 kuturu? 23 ne ko? 23. Can a Madina, a Makka an yi 13, a Madina kuma an yi 10. Tsawon shekara 23 ana saukar da alkur'ani. Mala'ika Jibril lalle ya yi aiki. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika, a bisa zuciyarka, litakuna minal munzirina, dan ka zamto daga cikin masu yin gargaɗi ga mutane. Eh, an baka alkur'ani ne ba dan ka rubuta ka shanye ba. An fahimta ai, masu rubutun sha. An saukar da alkur'ani ne litakuna minal munzarina, dan ka zamto daga cikin masu gargaɗi. A can cikin suratu Yasin ma ce litunzira man kana hayyan, litunzira. An saukar maka da wannan alkur'ani ne dan ka yi wa waɗanda suke a raye gargaɗi, ba dan ka rubuce ka shanye ba. A mun yadda alkur'ani shifa'un linnasi ko shifa'un lima fi suduri, amma me ka karanta shi kai tawassuli da shi sai Allah ya baka lafiyar zuciyarka, amma ba a ce ka dangwala ka sha ba. In kuma ka sha da zuciya ɗaya ya maka addu'a yake eh, a rubuta. Eh,
Laifi ne in ka sha malam.
na ce miki? To amma ni dai ba ni da nasi da zan gaya miki wannan cewa a rubuta ɗin babu. Amma in kin rubuta kin sha shi ma ban ga nasi da ya ce kada a yi ba, amma dai bid'a ne. Yawwa, to kin ji inda batun yake. Tofi ba?
Ana to a'a, to ai dama malam na san
Eh?
na san za a yi.
Kina so a rubuta miki? Ina da tawada da alƙalami wallahi a gida, da allon ƙarfe ma, sai an rubuce miki shi a biya ni. Sai an rubuce miki shi a biya ni. Kin ga riba biyu kenan. Bilisanin arabiyyin mubin, Allah ya ce kuma mun saukar da wannan alqur'ani ne bilisanin arabiyyin, da larabci, da harshe wanda yake balaraban harshe, mubin wanda yake yin bayani. Isa alqur'ani ya za Allah ya zaɓa alqur'ani ya zanto da larabci, domin larabci ya fi kowane yare fasaha. Kalma ɗaya sai ki same ta da ma'ana 10 a cikin alqur'ani, a cikin yaren larabci. Kalma ɗaya, yanzu kika ɗauko zaki, zaki yana da suna ɗaya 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 har kusan guda 9 ko guda 10 a cikin harshen larabci. Amma ke da an ce miki ya sunan zaki da larabci, sai ki ce asadu. Bayan shi fa, eh, Haidar. To na ji ga wata ta kawo mana, sai wanne kuma? Hafs, Abu Hafsin ko? To sai wanne kuma? A kawo biyar. Allah yana cewa farrat min kaswara. Kaswara shi ma zaki ne.
Yi mana. Kaga suna gudu kamar mutumin da yake gujewa zaki. To amma a larabci yanzu in ka ce a Hausa in ka ce zaki, yana da wani suna banda zaki? Sai za kanya mace kenan ai. To a kawo mana wata kalma relevant da wannan abin da zaki. Sai ki ce mai tsananin ƙarfi. Siffa kenan kika faɗa ko? Manyan dawa duk siffa ce. Duk siffofinsa ne. To yayi larabci kenan, yasa Allah ya zaɓi larabci ya zamto shine littafi a yaren da aka saukar da alqur'ani da shi. Wa innahu lafi zuburil awwalina, shi kuma ila yau shi alqur'anin nan lafi zuburil awwalina yana daga cikin littattafan mutanen farko. An siffanta musu cewa alqur'ani zai tabbata a doron ƙasa. Awalam yakul lahum ayatan, shin yanzu bai ishe su hujja ba ne su waɗannan kafirai cewa an yi alamu ulama bani Isra'il, cewa malamai tatattu na cikin Yahudawa na banu Isra'ila sun san labarin alqur'ani gaskiya ne. Na daga cikin su Abdullahi bin Salam ko lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin garin Madina, malami ne a cikin Yahudanci. Manzo Allah yana shigowa ana ta tururuwa aje a ga manzon Allah, ana ta tururuwa aje a ga manzon Allah. Abdullahi bin Salam ya ce sai na taho a hankali, ni ba na daga cikin waɗanda suke wannan zumuɗin. Daga nesa na ɗaya na kalli fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai na gane cewa ba wannan ba ta kama da fuskar makaryaci ba, abin da yake faɗa gaskiya ne. Yanzu manzon Allah yana cewa ya ku mutane ku sadar da zumunci, ku yaɗa sallama a tsakaninku, ku yaɗa aminci a tsakaninku, ku yi sallah a lokacin da mutane suke can suna ta bacci, za ku shiga aljanna da aminci. Yace ina jin wannan kalaman nasu sai na tabbatar wannan shine annabin ƙarshen zamani. Dan haka nan da na sai je imani da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai Allah ta'ala yake cewa bai ishe su hujja ba cewa an yi alamuhu ulama bani Isra'il, malamai daga cikin banu Isra'ila sun yadda sun kuma tabbatar da cewa manzon Allah shine annabin ƙarshen zamani. Sai Allah ce walau nazzallahu ala a'jami ba'd al-a'jami, da a ce za mu ɗau alƙur'anin nan ma mu saukar da shi ga waɗanda suke gwarawa. Kun san haka ake cewa duk wani wanda ba balarabe ba bobayi ake ce masa ko? Duk wani wanda ba yaren larabci yake yi ba to ya zama bagware kenan a wajen balarabe. Domin larabci shine yare wanda yake mafi fasaha, mafi zalaka. An fahimta? To Allah ya ce da mun ɗau alƙur'anin nan mun saukar da shi ga wani bayarabe ko ga wani bahaushe, ko kun ga ai ba yarensa ba ne, ba yaren larabci yake ji ba ko? Fa qara'ahu alaihim, wannan kabilar da aka saukar wa da wannan alƙur'ani su zo su karanta wa mushrikan Makka ko larabawan Makka ma kanu bihi mu'mini, da ba su imani da shi ba. Kenan Allah ya riga ya yimke zuciyar tasu, kawai ba su da rabon wato imani. Allah ya riga ya hane su. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a iya cewa yaran su ne, kabilar su ne, suna ganin yaushe ya taso, a yaushe har ya iya wani yare da zai zo ya koya musu. A to sai aka bashi alqur'anin nan da yaransa, da yaran da suke ji suke fahimta, amma duk da haka ba su yi imani ba. Kazalika Allah ya ce kamar haka ne salaknahu fi qulubil mujrimina, muka shigar da wato rashin yin imani din a cikin wato zukatan mu'min a mujrimai anna kenan. Ba za su ji alqur'ani amma ba za su ji ji na fahimta ba, za su ga alqur'ani kuma ba za su yi mai kallo na fahimta ba. Ba su da rabo a cikin alqur'ani. La yu'minuna bihi, ba za su yi imani da shi alqur'ani ba hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba wacce take mai radadi ta danke su. A wannan lokacin ne za su dinga cewa fayatiyahum baghtatan, ita wannan azaba za ta zo musu ne kwatsam, wahum la yashkuruna, su ma ba su san za ta same su ba. Fa yaqulu, sai su dinga cewa hal nahnu munzarun, a wannan lokacin shi ina ma za a yi mana wani dan jinkiri, ga azaban nan dai a riƙe ta kar ta sauka, a dan yi mana dan jinkiri kaɗan har Allah ya sa wato mu imani, za mu gyara abin da muka yi ba daidai ba. Sai Allah ta'ala ya zarge su ya ce afa bi azabina yasta'jiluna, da ba cewa kuke aiko muku da azabar ba? Eh, afa bi azabina yasta'jilun, shin yanzu da azaban mu kuke gaugawa a gaggauto muku da ita wannan azaba din?
Sai Allah ya ce waɗannan mutanen ba za su yi imani ba. A fara'aita, ba ni labari, in matta'anahum sinin, in muka raya tsawon shekaru, an ƙara maka, an ƙara maka, an ƙara maka shekaru masu yawa, sun maja'ahum ma kanu yu'aduna. In dai har za a ƙara maka shekara mai yawa kuma baka yi imani ba, kuma alƙiyama ta wata riske ka akan haka, to bai riba ka babu. Khairun nasu ko fiyayyen wanda ya fi kowa a cikin mutane, man ɗala umruhu, wanda wato rayuwarsa ta tsawaita, kuma wa suna amalu, aikinsa kuma yayi me yayi kyau. Wa sharran nasu kuma fa, mafi sharrin mutane, man ɗala umruhu wa qabuha amaluhu, aikinsa kuma yayi muni. Kaga ba riba a cikin lamarin kenan. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Sai Allah ta'ala ya ce summa ja'ahum ma kanu yu'aduna, sai abin da ake musu alƙawari na azaba kuma ya zo ya riske su. Ma agna, okay, nan ne ƙarshe ko? To duk dai yana haɗa dama so ne in tsaya a fara'aita in matta'na hum sinin, a darasi na gaba ta kanta za mu ɗora insha Allah, domin tana da alaƙa da ayoyin da suka zo a gabanta. To wannan shine abin da karatunmu ya bayar na yau. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka a ciki. Yasa annabi Nuhu, kamar yadda kuka sani, sun ƙaryata shi. A Annabi Shu'aibu ko sun ƙaryata shi, ya yi ta musu wa'azi, ku ji tsoron Ubangiji wanda ya halicce ku, ya halicci mutanen da suke a gabaninku. Suka ce da shi, muna ganin kai dai kana daga cikin waɗanda aka yi wa sihiri ko? Kai ɗin baka zamto komai ba face sai wato mutum irinmu. Kai muna ƙarshe ma dai muna zargin kamar ƙarya kake wa Allah. Don ku haka ne gaskiya kake, to ka yanko mana sama ta faɗo a kanmu domin mu tabbatar da abin da kake faɗa na gaskiya. Ya kada baki ya ce musu, Ubangiji na shine mafi sani da abin da kuke aikatawa. Suka ƙaryata shi, Allah ya danƙe su da azabar yini na girgije ko? Azabar yini ta girgije kuma Allah ya kira ta da azaba yaumin azim, azaba ce ta yini wanda yake mai girman gaske. Shine muka kawo waɗancan ayoyi cikin suratul Hud, cikin suratul Araf, muka tada zancen gabaki ɗaya. Allah ya ce a cikin wannan al'amari akwai izina, sai dai mutane da yawa ba su imani da haka ba. Allah ta'ala al-aziz ne kuma ar-rahim. Wannan alƙur'ani saukakke ne daga wajen Ubangijin talikai, mala'ika Jibrilu shi ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan ya zamto daga cikin me masu yin gargaɗi da harshe na larabci wanda yake mabayyani, da an faɗa mutum zai fahimta. Kuma alƙur'ani labarinsa ya zo a cikin littattafan farko ai. Shin su waɗannan kafirai bai ishe su hujja ba ne yadda malamansu suka fahimta suka gane cewa alƙur'ani saukake ne daga wajen Ubangiji? Shi alƙur'ani nan da mun saukar da shi ga wanda yake ba balarabe ba, ya zo ya karanta wa Laraba wannan alƙur'ani, to za su kasance ba su yi imani ba, ba za su yi imani ba. Allah ya ce kamar haka ne muka shigar da rashin yin imani ɗin a zukatan mujrimai, ba za su yi imani da alƙur'ani ba har sai sun ga azaba wacce take mai raɗaɗi. Azaban nan kuma za ta zai ke musu ne kwaɗam ba tare da sun san za ta same su ba, har su dinga cewa ina ma dai a ce za a yi mana wato jinkiri. Allah ya ce ah, to da ba gaggauto da azaba kuke so a yi ba, ba ku kuke cewa a gaggauto da ita ba. Allah ya ce to ba ni labari, in mun ji yadda su daɗi tsawon shekaru sun tafi akan kafirci, suna ta shegantaka a doron ƙasa, sai kuma gashi kwaɗam abin da ake gaya masu ya zo ya riske su. To menene riba a ciki? Inda ma idan aka yi musu jinkiri din za su koma su yi imani, ai da ba haka ba. Duk wannan abin da ake ta faɗa, akwai mutanen annabin da an yi su yi imani, ba su yi imani ba, amma da suka ga alamu na azaba sai suka dawo suka yi imani. Waɗanne mutanen annabi ne wannan? Annabi Yunus ko? Kin tuno aya kenan ko? Eh? Akwai aya a cikin Alƙur'ani da muka karanta a cikin suratu Yunus ne. Saboda haka a kawo mana ita, wa zai kawo mana ita? Cikin suratu Yunus. Allah ya ce falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu ko kashafna anhumul azaba. Ai ƙoƙari a haddace Alƙur'ani do Allah.
Yau na Allah ya baki sa'a ki rabin shafi ma yana gagara ki. Da an gama karatun kun je kun ajiye shi a gida, ya za ki haddace Alƙur'ani? Yau biki, gobe suna, jibi za mu kai kayan gara, aiki kenan fa. To Allah ya ƙara mana himma da ƙwazo.